Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunanu Tirmidhi, muna cikin Kitabul Ahkam. A yau shine darasi na uku, za mu tashi babi na 9, babu ma ja a firrashi wal murtashi fil hukum. Babi da zai magana a cikin hukuncin mai cin rashawa da mai ba da rashawa da mai karɓar rashawa, har ma da mai shiga tsakanin masu rashawan, wato wanda zai zama shine sila ko shine wasiɗa tsakanin ba da rashawan da karɓanta. Rashawa kana iya cewa cin hanci ko shine Bahaushe ke cewa cin hanci da rashawa. To rashawa ɗin shine cin hancin, duk abin da mutum zai ba da, duk wani abu da mutum zai bayar domin a lalata gaskiya ko kuma a tabbatar da ƙarya, to rashawa shi ake ce ma rashawa. Duk abin da mutum zai ba da domin tabbatar da wani abu da ba na gaskiya ba ko kuma juyar da wata gaskiya zuwa saɓaninta, to a taƙaice wannan shine rashawa. حدثنا قتيبة حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه لعن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الراشي والمرتشي في الحكم. حديثي da isnadin shi zuwa ga Umar bin Abi Salama, ya karɓo daga mahaifin shi Abu Salama, shi kuma ya karɓa daga Sayyidina Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la'ana ar-rashi wal murtashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsinewa ar-rashi wal murtashi, rashi mai ba da rashawa, ma'ana mai bayar da cin hanci domin a bashi gaskiya cikin wani abu na rashin gaskiya, ko dai a lalata gaskiya a tabbatar da ƙarya a ko akasin shi. Wal murtashi da mai karɓar rashawan, duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ane su, ya tsine musu fil hukumi, a cikin hukunci. A kaga wannan hadisin kai tsaye abinda hadisi yake nuni a gare shi shine haramcin bayar da cin hanci domin hukunci. Mutum ya san shine bai da gaskiya amma ya bi wasu hanyoyi ya ba da rashawa, da kuma shi mai karɓar rashawa ɗin. A hadisin Thauban wanda yake cikin sunan na al-Imam Ahmad ya ƙara da warra'ishu, wa mai kai kawo tsakanin wanda yake kai kawo, kamar kana iya cewa misali kamar in a kotu ne, kana iya cewa misali kaman masinja ake ce musu, kuma ba masinja ba, ya sunan su yaran kotu ɗin nan? Na'am, na'am, court belief, yara masu aika tsakani ɗin nan. To koma dai ba su ba, koma wane ne, duk wanda shine zai shiga tsakanin abin da za a bayar din, tsakanin wanda zai bayar da tsakanin wanda zai ba da, ko dan ya samu wani abu ko ba dan ya samu wani abu ba, in dai ya zama an yi rashin gaskiya a ciki, an ba da dan cin hanci ne kamar yadda yake, to wannan shi ma ya shiga cikin tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anan malamai suka ce wannan hadisin yayi itlaqi kenan cikin duk wani hukunci, kan mutum ya ba da komi domin tabbatar da gaskiyar shi, ko da yana da gaskiya don tabbatar da gaskiyan, ko kuma karɓan wani abu domin gaskiyan ta tabbata, ba zai ba kenan. Wannan hadisin ya kulle ƙofa. Suka ce a hadisin yana magana ne, shi yasa ya ƙara ya ce fil hukmi, a cikin hukunci. Wato hadisin kai tsaye kana iya cewa yana magana akan alƙalai ne da masu mulki, alƙalai da mahukunta. Dukkan mahukunta haƙƙinsu ne su tabbatar da gaskiya ga mai gaskiya, su tabbatar da rashin gaskiya ga mara gaskiya, ba tare da sun karɓi ko sisi ba, ba tare da sun karɓi ko sisi ba. A karɓansu haramun ne, amma akwai istisna'i. Istisna'in shine mutum da yake da gaskiyarsa da haƙƙin shi, to amma idan ba wani abu ya bayar, ya bi ta hanya ya ba da wani abu ba, to zai rasa wannan gaskiyar tashi.
To wannan shi idan dan ya bada wani abu domin ya samar da, domin ya tabbatar da wata gaskiya tashi wadda gaskiyan ba za ta iya samuwa ba sai ta wannan hanyar, to shikenan wannan ba rashi bane, wannan ba mai bada rashawa bane. Saboda mene? Saboda haƙƙinsa ne, kuma haƙƙin ba zai fita ba in ba ta wannan hanyar ba. Suka ce shikenan laifin ya koma kan wanda ya karɓa. Idan shi ma wanda ya karɓan ya zama yana da ikon tabbatar masa da gaskiyan, amma ya buƙaci wani abu ko kuma sai da aka bashi wani abu sannan, shikenan laifi ya koma kan shi. Suka ce ko kuma mutum ne wanda shi ya san ta hanyar da zai bi a bawa mai gaskiya gaskiya, a tabbatar da hukuncin yadda yake, to amma shi ba zai iya kai kawo tsakani ba in ba ya karɓi wani abu, ma'ana in ba tare da ya karɓi wani abu an yi amfani da kuɗi ya shiga ya karɓi wani abu ta hanyar yadda zai kai kawo tsakani. Suka ce wannan ma babu laifi, ba ra'ishu bane, ba ra'ishu bane, ma'ana ba mai kai kawo tsakanin mai rashawa bane, wani aiki ne, wani sa'ayi ne zai yi don tabbatar da gaskiya a mahallinta, don tabbatar da gaskiya a mahallinta. Har yanzu suka ce shi ma idan ba alƙali bane, idan ba alƙali bane shi mutum, shi kuma ba hukuma bane, amma wani babba ne wanda shi zai iya yin duk yadda za a yi a samar da gaskiyar, saboda haka sai ya karɓi wani abu. To anan malamai sun rabu biyu. Wasu suka ce ya faɗa cikin ɗaya wancan hadisin na wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake maganan wanda ya karɓi shufu'a ko mai ci da ceto kenan, duk wanda ya ci da ceto ya ci haramun. Wasu kuma malamai suka ce a'a, idan shi ma wannan akwai ba ta yadda zai yi, dole sai ta hanyar karɓan wannan kuɗin sannan ne shi ma zai iya yin abin da zai yi na a tabbatar da mai gaskiya gaskiya, shikenan. Amma suka ce wannan ƙofar gaba ɗaya rufaffiya ce ga alƙalai. Duk alƙali ƙofar a bashi wani abu ko sai an biya shi sannan zai tabbatar wa da mai gaskiya gaskiya, ko kuma ya karɓi kuɗi domin ya juyar da gaskiya ya bawa mai ƙarya gaskiya. Suka ce to wannan ƙofa rufaffiya ce a wajen alƙali da dukkan wanda yake da iko a hannu, dukkan wanda yake da iko da zai iya yi ba tare da karɓan wani abu ba sai da ya karɓi wani abu, to wannan ya aikata haramun, ya ci wuta. Wannan ya ci wuta saboda ya shiga cikin tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun san ko ita tsinuwa girmanta, girman tsinuwa ta iyaye ma ya take, balle tsinuwar shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallam, wanda dukkan addu'an shi karɓaɓɓiya ce. Duk abin da ya faɗa Allah yi kaza, to wannan abin tabbatacce ne. Shi sa duk abin da ya samu albarka sai abin ya yi albarka. Duk wani abu da ya ce kaza akan kaza, to sai wannan abin ya faru. Wannan yake sa kake ganin a duk mutumin da ya mai da kanshi, duk mutumin da ya mai da kanshi hanyar karɓan cin hanci da rashawa shine sana'an shi kafin ya yi wani abu na hukunci ko tabbatar da gaskiya ko wani abu, to haka mutum yake karewa a lalace, saboda rayuwar za ta tafi cikin abin da yake samun babu albarka, saboda tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. قال وفي الباب عن عبد الله بن عمرو وعائشة وابن حديدة وأم سلمة. Duka waɗannan sahabbai an karɓi hadisi makamancin wannan daga wurinsu. Qala Abu Isa hadisu Abi Huraira hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Abu Huraira hadisi ne hasani sahihi. Wa qad ruwiya hadha al-hadisu an Abi Salamah bin Abdurrahman an Abdullah ibn Amr an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace an rawaito irin wannan hadisin daga Abi Salama ibn Abdurrahman, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin wannan hadisin na la'anar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ar-rashi wal murtashi fil hukm. Wa ruwiya an Abi Salamata an abihi an annabi sallallahu alaihi wa sallam wala yasihu. Yace sannan kuma har yanzu akwai isnadi shi ma wanda aka karɓo daga Abu Salama, shi kuma daga mahaifinsa, kamar makamancin wancan isnadin na sama, amma ba irin su ɗaya ba. Kaga wannan isnadin na biyu da makaranta na kafin wannan, Abu Salama daga Ibn Abdurrahman daga Abdullahi bin Amr, shi kuma wannan isnadin daga Abu Salama daga mahaifinsa, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Sai ce amma wannan isnadin wala yasihu, isnadi ne da'ifi, bai inganta ba. Kenan dai waɗancan isnadan sun fi wannan isnadin inganci. Qal wa sami'tu Abdullah ibn Abdurrahman yaqul hadithu Abi Salama an Abdullah ibn Amr an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ahsanu shay'in fi hadha al-babi wa asahhu. Imam Tirmidhi ya ce na ji Abdullah bin Abdurrahman yana cewa hadisin Abu Salama wanda aka faɗi isnadinsa, wanda ya karɓa daga Sayyidina Abdullah bin Amr bin al-As daga manzala sallallahu alaihi wasallam, ahsanu shay'in fi hadha al-bab, a wannan babin duka, wato a hadisai in ka tattaro hadisan da suke a wannan babin, to wannan hadisin wannan isnadin yafi inganci, yafi kyau, wa asahu, sannan kuma yafi inganci. حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى حدثنا أبو عامر الأقدي حدثنا ابن أبي ذئب عن خاله الحارث بن عبد الرحمن عن أبي سلمة عن عبد الله بن عمرو قال لأن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الراشي والمرتشي. Shi ma dai wannan isnadi ne gashi nan, a duka isnadai ne suna shiga juna. A wannan isnadin zuwa ga Abdullahi bin Amr bin al-As yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa arrashi, mai karɓar rashawa, wato mai karɓar cin hanci, wal murtashi, da wanda ake bawa cin hancin, duka tsinannu ne inji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A illa mutumin da zai ba da ne domin wata gaskiyar shi ta fito ko kuma wani haƙƙinsa ya fito, kamar yadda ya faru da Abdullahi bin Mas'udin, ko ya ma faru da yawa cikin sahabbai. Wannan istisna'i ne dai wanda yake sananne. Abdullahi bin Mas'udin yana da gona a Habasha, ko a fi ardil Habasha, yana da gona, sai wani ya zo yake neman ya cinye masa gona. Suka je ƙara wurin alƙali, sai ya zama shi Abdullahi bin Mas'udin a ya ga in bai ba da wani abu ba to zai rasa gonar ne baki ɗaya. Shi kuma wannan gonar kusan ita ce abar da ya mallaka. Saboda haka wasu suka kewayo suka ce mishi suna ganin inda zai ba da wasu 'yan dinarori. Ya ce kamar nawa? Suka ce dinare 2 ma yayi. Shikenan ya ɗau dinare 2 ya ba da, yana ba da dinare 2 shikenan aka tabbatar mai da gaskiyar shi. Suna ganin idan ta wannan hanyar ne da mutum ba zai taɓa samun haƙƙinsa ba sai ya ba da wani abu. To wannan shikenan sai ya ba da wani abin domin ya samu haƙƙin shi, amma zai ba da ba da daɗin rai ba, saboda ya san wannan badawar ba badawa bace wadda ta halatta. Amma shi ba laifi a kan shi. Amma in zai iya dagewa ya karɓi haƙƙinsa ba tare da ya ba da wani abu, to ya dage ya karɓi haƙƙin ba tare da ya ba da wani abu ba. Kaga ta nan ne lauyoyi sukan shigo ko? Akwai haƙƙin da ko gaskiya ka tafi rana bayyana ba za ka samu wannan haƙƙin ba in ba ta hanyar lauya ba. Shikenan sai ka ɗau lauya ka biya shi, kaga dai ka ba da, inda ka biya lauya ai ka ba da cin hanci. Ko? Ba cin hanci wani cin me to? A'a, to kai mai haƙƙi me zai sa ka je ka tsaya a kotu da kanka ka ce wa alƙali, ka gaya wa alƙali da abin da aka faɗa? Me yasa sai ka gaya lauya ya faɗa? To in kotu ta ce ƙa'idata ne sai an ɗau lauya, shikenan sai ka ɗau lauya. Amma an ba ƙa'idata ba ne sai an ɗau lauya, ka ce to bari in ɗau lauya, to kai ma ka ɗau lauya don ya lauyance ne. Ko haka dai? Su ma lauyoyin fa ba wai aikin lauya ba wani laifi ba ne, babinsa ma yana nan zai shigo ciki. Ko akwai ta inda yake halarta, akwai ta inda kuma su yake haramta. Sai dai kawai su ji tsoron Allah. Qala Abu Isa hadha hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani sahihi, ba ko kura akan hadisin ta cewa kawai duk rashi wal murtashi wal ra'ishi tsinannu ne. Lalle a Najeriya tsinannu da yawa ne. Ko an ce kamar dai wannan sanannen abu ne, kullum malama yana yawan maimaitawa. Ina jin yanzu ko ofa ta aikin koyarwa a firamare siya ake. Haka ne? Siya ake yi har ofa. Ko dai ka siya da kuɗi ko ka siya da wani aiki. Kai wani sa'ayi, kai wani aiki, kai banga siyasa. Ko ka sayar da rayuwarka ga wani ɗan siyasa ya samu ya hau. In ya hau shi kenan, kai kuma abin da zai biya ka da shi shine ya sama maka ofa koyarwa a firamaren unguwarku. Ko kuma a ce ga ofa nan a LEA ko ga ofa nan a local government ana sai da har ofar koyarwar makarantar firamare, aikin da shine da yanzu a tsarin Najeriya shine aiki mafi kaskanci. Aiki halattacce a aikin gwamnati shine mafi kaskancin aiki, malamin makaranta firamare.
To amma har shi saya ake. To daga nan haka sama ba wani abu yanzu a Najeriya wanda ba sayarwa ake ba. Gwargwadon girman abin, gwargwadon tsadan shi, gwargwadon kuɗinka, gwargwadon shagalinka, ko kowane abu da kuɗin shi. Babu ma ja a fi shi yasa da kaga ana tallata a social media, ana tallata ɗaukan aiki, kar ma ka wani wahal da kanka wallahi. Ba su tallatawa, ba a tallata neman ɗaukan ma'aikata sai an gama rabewa. Mutane suna yawan wahalar da mu cikin irin wannan, sai a tallata ɗaukan aiki, mutane su yi ta matsa mana, kai tabi ka ɗauka da gaske ne. Ƙarshe sai ka je ƙololin inda za a gaya ma gaskiya, sai a gaya maka a ce fa an ji ma fara ɗaukan ma'aikatan nan fa. Rabewa ake yi ko a wannan ma'aikatan wani yana da kaza, in 60 za a ɗauka, to wani yana da 10, wani yana da 5, wani yana da 5, wani yana da 5. Da har malamai ma akan ɗan musu alfarma a Najeriya, a ce gidan shag wani a basu biyu, slot biyu, gidan shag wani a basu slot biyu, gidan shag wani a basu slot ɗaya. To yanzu kowannan ma ba a yi. Har kwangila ma ko? Yanzu a Najeriya ma an ce kwata-kwata ba a bada kwangila, ko ina su suke rabe kwangilarsu. Ba na so in ce cikin kaza da cikin kaza da cikin kaza, an ce ko ina kwangilar a nan suke rabe ta, su sayar da kayansu. Allah ya sauke. Ƙasar mu fa sai dai gyaran Allah, wallahi muna hannun mutanen banza wallahi sosai ma. Kuma musamman mu arewacin Najeriya mu ne ainihin abin tausayi, abin tausayi na ƙarshen ƙarshe. Abin da wani minista ya faɗa kwanan nan akan 'yan arewa, ko ana cewa 'yan arewa ba sa jin daɗin gwamnatin nan, saboda haka watakila 2027 su ɗau matakin canzawa. Ya ce 'yan arewa sun wuce bayi a wurinmu ne. Ya ce ku bari 2027 ta yi mu gani. Ya ce ai mun gama karanta 'yan arewa. Ya ce kaman kaji suke, muna watsa musu wani abu mun gama da su. Haka ne ko ba haka ba? Kuma haka ne ko yadda ya faɗan. Duk wanda yake mai faɗa a ji, in yana mai faɗa a ji, an gama da shi ta hanya ɗayan biyu, ko dai ta hanyar tsoratar da shi ko ta hanyar kwaɗaitar da shi. Ko dama waɗannan abubuwan ba illa kamar su, kwaɗayi da tsoro. Shi yasa jagoranmu, shugabanmu Sheikh Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu ya ce ni mutum biyu ba sa iya bi na cikin tafiya na. Ya ce da mai tsoro da mai kwaɗayi. Saboda shi mai tsoro da mai kwaɗayi kullum da wuri ake gamawa da su. To yanzu abin da aka gama da mutanen arewacin Najeriya shugabanni shine abu biyu: ko dai a tsoratar da kai, a hana ka magana, a rufe ma baki. In kai sarki ne, a ce kana magana za a sauke ka, a kawo dan uwanka ko dan wanka ko dan kanin babanka. Duk an tsoratar da manya sarakuna, ko sun ja bakin su, dole su yi shiru, in ko ba haka ba kujerar su ta tafi. Ko kuma a kwaɗaitar da kai, shine a ja ka a jiki, ko dai a maida ka cikin jam'iyyar da ake ciki, ko kuma a riƙa baka wasu kuɗi duk ta hanyar da kake. Sai a duba in malami ne, sai a riƙa baka wasu kuɗin addu'a, ko a shirya maka wani festival, ko wani abu makamanci, a riƙa baka kujerun umara da kujerun hajji, an gama da kai kenan. Ko a duba wani mukami na je kana yi ka ba wanda ba a kulle ƙofa da kai, sai a baka, shikenan an gama da kai, ba za ka taɓa ciwa ƙala ba. Kaga ta hanyar kwaɗaitarwa kenan. Wancan ɗayan kuma ta hanyar tsoratarwa. Ba dama kai magana, tsoro kake ji, in kai magana za a gama da kai, in kai magana za a sauke ka, ɗan abin da ake baka ba yadda za ka yi, musamman malamai yanzu a ƙasar nan. Ko daruran da aka jefa su a ciki shine 'yan siyasa sun gama lalata su, sun gama corrupting ɗinsu, sun ta ba su kuɗi, sun yi ta ba su kuɗi har sun saba da karɓan kuɗi hannun 'yan siyasa. Saboda haka idan ba su bi 'yan siyasan nan ba, ba za su samu ba. Umarar da suke ɗan zuwa, motocin da suke ɗan hawa, gidajen da suke ɗan ginawa, rigunan da suke ɗan sawa, gani suke in ba su bi 'yan siyasa nan ba za su samu ba. Shi yasa a kowane yanayi za su iya ma ɗan siyasa kamfen, za su iya kare shi, kuma duk abin da zai za su ja baki su shiru, ko duk yadda zai lalace za su iya gyara lalacewar shi. Wanda kuma dama su kaɗai suka rage masu mutunci a ƙasar nan. Dama masu mutunci a ƙasar nan su waye? Ba mutum biyu bane, sarakuna da malamai. Ko su sarakuna an riga an gama da su tuntuni. To yanzu malaman su ma kana iya cewa ko ba a kai ga gamawa da su ba, an ci 70 cikin 100 lalata su. An tafi 70 cikin 100. In na ce malamai, Ina magana akan waɗanda ake kira malamai a yanayin ƙasa. Don ni a wurina malamai daban, waɗanda kuma a yanzu ake kira malamai a duniyancin Najeriya daban. To ina magana akan waɗanda ake kira malamai ɗin ne a duniyancin Najeriya. Tunda su ake kira malamai, to mu je shikenan an kira su da malamai. Da su da waɗannan 'yan siyasan, da waɗannan lalatattun, da waɗannan mutanen da ake ta magana ɗin, wallahi tallahi tare suke wawa a tebur ɗaya. Yanzu ba muna 2025 ba, gashi har tashi rabi. To yanzu kaga ai ba rabin ƙarshe ya rage ba, sai a shiga 2026 ko? 2026 wa mun san shekaran kamfen ce. Saboda haka yanzu kowa ya wasa wuƙar shi cikin malaman, ya fara aunawa, ya fara saitawa, wa zan yi, waye in na yi zan samu kaza, waye in na yi zai yi da ni. Sun fara saitawa tun daga yanzu. 2025 ɗin tana tafiya karewa, kowa yana saita ina ya kamata yi, ina ne wajahinsa, ina ne mahangarsa. Allah ya sauke. Babu ma ja fi qabulil hadiyyati wa ijabati da'awa. Babu zai yi magana cikin karɓan hadiyya wadda ta zo maka ba tare da roƙa ba, ba ta hanyar rashawa ba. Kaga ana magana ne akan a karatun baya an yi magana akan hadiyatul umara ko? Ina jin haka sunanta ko? Hadayal umara. An yi magana akan hadayal umara, an zo an yi magana akan rashawa. To saboda haka akwai hadiyya. Yace to wannan babin zai magana akan hadiyya da kuma ijabati da'awa. Hadiyya shine abin da aka ɗauka aka baka, kowaye, malami ne kai, fasarake ne kai, talaka ne kai, shugaban al'umma ne kai, a'a ami ne cikin amawan mutane, kawai aka ɗau abu aka baka, wannan hukuncinsa daban, ba tare da ana buƙatan ka yi wani abu ƙarƙashin wannan abin da aka baka ba, ko ana neman ai amfani da kai cikin cimma wata biyan buƙata. Wa ijabati da'awa da kuma amsa gayyata. حدثنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن بزيع حدثنا بشر بن مفضل حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لو أحدي إلي كراء لقبلت ولو دعيت عليه لأجبت. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law uhdiya ilayya qura'un, da za a ban hadiyar kura, kafar akuya, can kafa wannan kafar na can ƙarshen diga digin, ya sunan shi kofato, da za a bani hadiyan kofato, in dai ana ci a dafa a bani hadiya, ya ce wallahi laqabiltu, da na karɓa. Tun daga kofato kuma abin da ya sama. Kaga wato an yi magana akan mafi kankantar abu wanda yake na amfani kenan ko? Misali kaga wai a jikin dabba ma abin da ƙarshe ma cirewa, ko da yake yanzu ana ci, ina jin gaskiya yanzu akwai masu ci, ina jin yunwa ta kai yunwa da har irin su kofato ma ko da yake mun zo lokacin ma da ake cin ƙaho, ƙaho irin na sa ko irin na rago, ko da ake gashe shi sai a zare bayan sai a ci na cikin, ko da yake yana da daɗi. Ko mun san ƙasashen da su saboda wadata har kai da kayan ciki ba su ci balle fata. Nan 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 ba nesa ba, nan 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 Senegal, masu zuwa kaula duk sun san wannan. Ko ban san 'yan shekaru zuwa yanzu ba, amma dai daga 2010 shekaran da aka buɗe masallacin Shehu na Kaulaha, kowa ya gani wannan sanannen abu ne da 'yan shekarun bayan kusa da wannan. Ban san yanzu da ya zama abubuwa na tattalin arziki a ko ina ma ya lalace da sauransu, mutane suna cikin yanayi na yunwa da buƙata da sauransu ba, amma dai in suka yanka dabba za a buɗe fatar ne a zuba kai ɗin da kayan cikin a tattara da wannan tumbin da kuma yanda ka san kana zuwa ana in an yanka dabba an feɗe za a je a zazzage tumbi a juya abin cikin, kashin ba a buƙatan shi. To haka su duk kayan cikin da kan da fatar za a tattara akwai akai daji, akwai inda aka ware musamman aka yi ƙaton rami na zuba wannan ne saboda wadata, saboda wadata. Amma mu nan har a manya-manyan restaurants in ka je ana sai da fata, ana sai da cow leg, ana sai da cow tail, ko kuɗin su ma daban ne watakila. Law uhudiya ilayya qura'un laqabiltu, da za a bani kofatan akuya, ko ka ce diga digin akuya dai, laqabiltu, da na karɓa. Walau di'itu, da za a walau di'itu alaihi, da za a gayyace ni zuwa walimar cin kafar akuya, a dafa kafar akuya a ce walima ce amma ta cin kafar akuya, manzala sa sai ya ce wallahi la ajabtu, da na amsa, ba zan raina ba, da na amsa.
Wannan hadisin me yake nuni zuwa gare shi? Hadisi yana nuni zuwa ga mene? Zuwa ga girmama kyauta. Girmama kyauta wadda kawai mutum ya shirya musamman ya ɗau kyauta ya baka, komai ƙanƙantar ta ya baka don girmamawa ne. Shi yasa suke cewa dama da kyauta da sadaka abubuwa ne daban, abubuwa ne daban. Ita sadaka kada ba na ƙasa da kai ne. Wannan yasa manzo Allah sasan bai cin sadaka, iyalinsa ba su cin sadaka, ahlul baiti sharifai. Kyauta kuma kana wa na sama da kai ne, na sama da kai, shugabanka, malaminka, babanka, jagoranka, da duk wanda yake gaba da kai, sunan abin da zaka bashi hadiya. Wanda kuma yake na ƙasa da kai, sunan abin da zaka bashi sadaka. Bambancin su kenan. Wasu su ce sadaka ta fi lada, wasu su ce hadiya ta fi lada, dai gashi nan ya danganta. To manzo Allah sai na so ya nuna girman sadaka da rashin raina sadaka. Na biyu kuma wato muhimmanta gayyata, ko da ko gayyatan nan, ko da gayyatan nan daga mutumin da ake kallon shi a matsayin na ƙarshe. Ka san dai duk mutumin da zai shirya walima ya zama ba abin da zai ba mutane sai kafar akuya. To ka san ita kanta kafar akuyan da ƙyar ya samo ta, dan da akuya gare shi akuya zai yanka. Tun da kwaje an ce kafar akuya yayi walima da shi, to ka san wannan kafar akuyan watakila ita ma bai samo ta ba illa bi shiqqil anfus. Haka ne? To manzo Allah sai yana so ya nuna wato girman girmama amsa gayyata sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma suka ce lalle wannan hadisi ne wanda yana nuni a bisa tawaru'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yadda yake sakkowa yayi mu'amala da mutane gwargwadon matsayinsu a matsayinsu sallallahu alaihi wa sallam. Ba a taɓa gayyatar shi wata walima ko buɗe gida ko wani abu makamanci, manzala sallallahu bai amsa wannan gayyatan ba, kuma kowa ya gayyace shi kuwa cikin sahabbai. Law uhudiya ilayya qura'un, akwai ruwayan law itu ila qura'ul gami, ila qura'il gamim, domin wannan qura din a hadisai ne guda biyu. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya rawaita ko law du'itu ila qura'il gamim. Suka ce to in ya zo da lafazin qura'il gamim kamar yadda Sheikh al-Islam Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo cikin Fathul Bari cewa qura'ul gamim dai sanannen wuri ne tsakanin Makka da Madina. Suka ce to inda wancan lafazin na Abu Huraira ne, to manzo Allah sai na nuni a bisa da za a gayyace ni wani wuri ƙauye nesa inda sai an yi tafiya mai nisa, manzo Allah hudiya ilayya qura'u ne. Qura din ana nufin na kafar akuya din ne, ba na wancan qura'ul gamim na sunan wuri wanda ruwayan shi ya zo a cikin Bukhari. Suna kallon kamar wancan riwayan a wa'innan ruwayan da ke cikin Tirmidhi da sauransu. Man wa Muawiya wa Muawiya bin Haida wa Abdurrahman bin Alqama. Duka waɗannan sahabbai an karɓi irin wannan hadisi daga wurinsu. Saboda haka shi karɓan hadiyya a manzala sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda aka sani, idan aka kawo masa abu in hadiyya ne, duk abin da aka kawo masa dama sai ya tambaya, a hadiyatun am sadaqa, wannan hadiyya ne ko sadaka? In an ce hadiyya ne, to dan wato dan ƙara sawa wanda ya ba kawo abin farin ciki, take yake ɗauka. In na ci ne zai ɗauka ya kai baki, in na karɓa ne kuma zai karɓa. Idan kuma dama ba zai taɓa ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In kuma mai kawo ya ce a'a sadaka ne, sai ma sabon sa sai ya ce to gashi nan an kawo sadaka, mabukata su ɗauka. Wannan hadisai da dama cikin wannan ko akwai hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Imam Ali alaihi salam, hadisin Kisra ko wanda ya aiko manzala sallallahu alaihi wasallam kyaututtuka na alfarma, irin kyaututtukan sarakuna har abu 14, 14 daban-daban. Akwai doki, akwai jaki, jakinsa ya afur, akwai takobi, akwai bayi guda biyu kuyangu, akwai bayi guda biyu mata ko wanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya karɓi ɗaya ba shi Sayyidina Ali ɗaya, da kuɗi da waye dai haka abubuwa 14. Manzala sallallahu ya karɓi ɗaya, ya karɓi duka ya mai da ɗayan, ya ce wannan kazan ba mu da buƙata, shine likita. A cikinsa akwai wani bawa ne haka, amma masanin lafiya ne, likita ne. Manzala sallallahu ya ce a'a, shi likitan ya koma, shi wa'annan sauran kyaututtukan mun karɓa, amma shi likita ya koma, ba mu da buƙatar likita domin mu likitocin kanmu ne, mu mutane ne waɗanda ba mu cin abinci sai mun ji yunwa, kuma in za mu ci ba mu ci ya wuce ƙa'idar cinmu.
Saboda haka kaɗan kake samu rashin lafiya yana kama mu, muna daidaita yanayin mu. Saboda haka bamu da bukatan shi, can sun fi bukatan shi. Saboda haka ya koma inda ya fito. To malamai sun maganganu ƙarƙashin wannan da yawa, suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi wani abu ne cikin wannan mutumin, in ya zauna maimakon amfanar da musulmi illa zai yi, shi yasa Allah ya sanar da shi a ɓoye. Haka dai an yi ta maganganu a kai. To amma dai umirna biz zawahir wallahi tawalla sara'ir. Shi da manzo Allah sallallahu ya ce ga dai a dalili, ya ce ya koma saboda mu ba a fiye samun marasa lafiya cikin mu ba, don muna daidaita abincin mu, kuma kafin mu ci sai mun ji yunwa, kuma in za mu ci muna cin daidai cin mu. Sallallahu alaihi wa sallam. Mun ga lokacin da daga cikin abubuwan da Salmanul Farisi radiyallahu anhu ko lokacin da ya haɗu da manzala sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin abubuwan da ya riƙe da ya karanta a karatu cewa annabin ƙarshen zamani baya cin sadaka amma yana cin hadiya. To da haka da ya tashi zuwa ya zo manzala sallallahu da dabino da ya kawo, manzala sallallahu ya ce kai wannan me ka kawo, sadaka ce ko hadiya? Ya ce sadaka. Manzala sallallahu ko taɓa ya ce sahabbai ga inda mai buƙata, sahabbai su mai ɗauka ya ɗauka har abu ya ƙare, bai ko taɓawa bai ba. Ya ce to na fahimci wannan. Wasu kai da tashi da ya ƙara kawo dabino, manzala sallallahu ya ƙara shi a sadaqatun ahadiyya, ahadiyatun am sadaqa, ya ce hadiya. Manzala sallallahu ya ɗauka ya ci, ya ce to mai buƙata gashi ya ɗauka ya ci. Sai ya ce to wannan number is correct. To haka dai, kuma haka ahalin gidansa su ma ya ce Allah ya haramta musu cin sadaka. Ya taɓa fitowa tare da ɗansa, ɗan jikansa, ɗan Sayyida Fatima, Sayyidina Hussein alaihi salam. Ya ga dabino a ƙofar gida, haka ya ɗauka har ya kai baki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin wani abinci, me kake ci? Sai ya ce dabino ne na gani ya ɗauka. Manzo Allah sallallahu ya sa shi ya kakaro, haka manzo Allah sallallahu ya sa hannun shi ya kakaro ya gogo ciki, ya ce mishi ka sani ko dabinin sadaka ne? Ku Allah ya haramta muku cin sadaka. To haka dai. قال وفي الباب عن علي وعائشة والمغيرة duka an rawaita. قال أبو عيسى حديث أنس حديث حسن صحيح. إمام الترمذي ya ce wannan hadisi ne hasan ne sahihi. Babu ma ja'a fi tashdidi ala man yuqda lahu bi shay'in laysa lahu an ya'khuzahu. Wannan babin zai yi magana cikin a duk mutumin da aka hukunta wa wani abu, aka ɗau wani abu aka hukunta masa abin da ba haƙƙinsa ba, manzala sa ya ce to kai ya karɓa, haramun ne ya karɓa, ko da kuwa ba da yaddarsa, ba da niyyansa, ba da sa hannun shi aka ɗau abin wani aka bashi ba. Inda aka ɗau abin wani aka bashi ya san cewa bisa kuskure ne, manzala sa ya ce kar ya karɓa. حدثنا هارون بن إسحاق الحمداني حدثنا عبدة بن سليمان عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنكم تختصمون إلي وإنما أنا بشر ولعل بعضكم أن يكون ألحن بهجته من بعض، فإن قضيت لأحد منكم بشيء من حق أخي فإنما أخطأ له قطعة من النار فلا يأخذ منه شيئا. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Sayyida Zainab ‘yar Sayyida Ummi Salama, wato Rabibatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita kuma ta karɓo daga Ummul Mu'minin Salama, mahaifiyanta kenan. Ta ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum taqtasimuna ilayya. Manzala sallallahu alaihi ya ce da yawa kukan yi, wato kukan zo da husuma, wato kukan zo da ne da me za a ce mishi da Hausa? Na'am? To duka kalmomin ban san yi amfani da su a haka. To kukan zo da takaddama, cece ku ce gabana. Manzala sallallahu alaihi ya ce kukan zo shari'a, ko a ce kukan zo shari'a wurina, taktasimuna ilayya, kukan zo shari'a, kukan zo husuma wurina, wa inna ma ana basharun. Yace to amma fa abin da kike son san da ku, ni mutum ne. Malamai suka ce a nan yana nufin mutum wanda yake da bashariya ta hukunci da sanin zahiri, Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya bar wa kansa sanin baɗini. Saboda ku sani ni mutum ne da nake da bashariyan sanin zahiri da kuma yin hukunci akan zahiri din. Wala alla ba'adakum an yakuna alhana bi hujjatihi, ya ce zai yiwu in kun zo husuma, kun zo shari'a wurina, ya zama wani daga cikin ku yafi ablaga au alhana a wannan riwayan, ko yafi isarwa, wato yafi baki. Akan iya yiwa a samu mai baki cikin ku wanda a wajen hujjarsa Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, zai yi wani bai iya magana cikin mutane ba, tsoro da sauransu zai sa ko shi ke da gaskiya bayanin ba zai fito a gane gaskiyar shi ba. Mara gaskiyan kuma zai yi yana da zaƙin baki, yana da magana, shi kuma zai yi duk yadda zai yi ya ga yayi magana. Manzo Allah sai ya ce to takan iya yiwuwa cikin ku a samu wanda ya kuna alhana bi hujjatihi, shi ya fi kaifin baki wajen kafa hujja min ba'adin daga ɗaya ɓangare. Yace to fa in qadaitu li ahadin minkum bi shay'in min haqqi akihi, duk wanda ya san a cikin ku kun zo kusuma, kun zo shari'a gabana, na ɗau haƙƙin wani na bashi, na yi hukunci akan haƙƙin da ba nashi ba, na ɗan uwansa na bashi, fa inna ma aqta lahu qit'atan minan nar. To ya sani fa ba halal na bashi ba fa, in ya karɓa ya ci, ya ci wuta. Bahaushe ya ce wuta balbal ko? Ya ci wuta balbal. Fala ya akhudh minhu shay'an. Manzo Allah sai ya ce kar ya yadda ya karɓi komai a ciki in dai ya sani. Wannan malaman balaga suna kiran shi majazu tashbih, wato kamanta a ɗau wani haƙƙi a baka a kamanta shi da cewa wuta ne. Ko shine irin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Kaga ai a haƙiƙa zahiri ba wuta yake ɗauka yake ci ba, to amma da yake wannan abin zai zama masa dalilin tafiya wuta cin haƙƙin marayu, kawai sai Allah ya ce inna ma kaɗai ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Suna kiran shi majazu tashbih. Yace to kar ya karɓa saboda ba haƙƙinsa ba ne na ɗauka na bashi. A nan idan ya zama alƙali ya yi hukunci, shi ya yi iya ƙoƙarinsa na ya ga ya yi gaskiya, to amma sai ya zama mara gaskiya ya fi baki, ko kuma lauyan mara gaskiyan ya fi wayo, shi kuma mai gaskiyan ba shi da baki, ko kuma lauyansa sakarai ne shashasha galɓotari misali, ma'ana lauyan shi ba ƙauyen lauya ne, bai saba ba, bai goge a harkar lauyancin ba, da ya zo sai ya rasa yadda zai yi. Kuma me ake cewa shi mutumin mai ainihin shi mai haƙƙin, me kuke ce mishi? Wanda ya ɗau lauya ba lauyan ba, mai ƙara yau, wato sai zan planting ɗin shi mai ƙaran ba shi da kuɗin ɗaukar lauya mai ɗan tsada-tsada, saboda haka sai ya duba wani ɗan sabon yankan rake sai ya ɗauka, shi kuma ya je ta blanda a gaban alƙali. Shi kuma alƙali ba yadda zai yi, abin da ya zo gaban shi, abin da ya bayyana kawai da shi zai yi hukunci. Wannan ma shine asalin abin da hadisi yake karantar da mu, ba wai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in mutane biyu sun zo gaban shi bai san me hakikanin gaskiya ba, ba abin da hadisin ke karantar da mu ba. Abin da fiqhun da ke cikin hadisin shine alƙali abin da ya zo gaban shi kadai da shi zai yi hukunci. Da kaga shi ya fita, in yayi iya ƙoƙari ya fita, yanzu laifi ya koma ga wanda yayi alhana wa ablaga fi tabligh ko wa ablaga bilisanihi, haƙƙi ya koma kan shi, ya san cewa ba haƙƙinsa ba ne, amma ya san yadda ya sai da ya karɓe wannan haƙƙin daga mai haƙƙinsa ta hanyar ƙarya. Kaga shi alƙali ya fita. To yanzu haƙƙi ya rage kai wanda aka ba, ka karɓa ka ci wuta ko kuma ka haƙura a baro mai haƙƙi haƙƙinsa don ka tsira a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Qal wa fil babi an Abi Hurairata wa Aisha, ya ce irin wannan hadisin an karɓo daga Abi Huraira da Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata, Allah ya ƙara musu yadda. Saboda haka wannan suna cewa har abada, har abada hukumul Hakim la yahillu haraman. Ko ƙa'ida daga cikin ƙa'idoji, hukumul Hakim, hukuncin mai shari'a in ya gama shari'an shi ya zartar, ya ba da gaskiya nan, ya ba da rashin gaskiya nan, suka ce wannan la yahillu haraman wala ya harimu halalan. Wannan shine asali ko? Idan mai hukunci ya gama hukuncinsa, wannan abin da ya ɗauka ya bawa wanda ba haƙƙinsa ba, bai halatta wanda aka bawa ba, ko kaɗan bai halatta masa ba. Sannan kuma har yanzu abin da ya hana wani ya haramta masa, To wannan haramtawan da ya masa bata haramtawan bata halala yanda bata halala wancan ba, kuma bata haramta wa mai abin ba har yanzu. Shine abin da ake cewa wata shari'a sai a lahira ko? Ya isa man nasu. Suka ce to shi wannan hukuncin ya shafi komai da komai ne, ko kuwa misali har abin da ya shafi irin su aure? Ka san a aure mace tana iya zuwa ta kai ƙara, ce miji ya sake ta, ya ce shi bai sake ta ba. Ai ta ƙara, daga baya a bata gaskiya, alƙali ya ce a'a, yanzu kan abubuwa sun tabbatar cewa ka sake ta, ko kuma ta ce a'a, saki uku ya min, ya ce saki biyu, ko da yake ana fifita ƙaulinsa. To amma in abu ya shafi da ƙara, ya zama alƙali ya kashe wani aure ta hanyar da ba daidai ba, suka ce a nan idan wanda yake son matar daga baya ya san cewa hukuncin da aka yi na kuskure ne, to haramun ne a auri wannan matar. Wannan ijma'an haramun ne ya auri matar in ya san cewa eh lallai hukuncin da aka yi alƙalin bai sani ba ne, bisa kuskure ya hukunta sakin wannan matar, to bai halatta ba. Amma idan mutum bai sani ba, shikenan aka ce wannan ai a kotu alƙali ya sake ta, ya raba aurenta da mijinta, to shikenan idan ba shi da masaniya. Akwai bambanci tsakanin abin da ya shafi amwal da furuj, wato abin da ya shafi amwal da kuma abubuwa na aure tsakanin haƙoƙi. Shi Abu Hanifa yana ganin idan alƙali ya hukunta hukunci, to ya halalta maka, ko da kai ba ruwanka, ko da kai kana ganin ba daidai ba ne, in dai alƙali ne ya sake ta, to Abu Hanifa yana kallon ba laifi kai ka je ka aure ta, saɓanin sauran malamai. An fahimta? Ya ce amma idan a dukiya ne, dukiyar wani ce, haƙƙi ne na wani na dukiya, alƙali ya karɓa, to wannan bai halalta wa wanda aka ba haƙƙin ba. To amma kaman a aure yana idan alƙali ya raba aure ko bisa kuskure ne, ka san bisa kuskure, a wajen Abu Hanifa yana kallon babu laifi, tunda alƙali ne ya raba, ya halalta maka wannan matar kenan, saboda haka wani yana iya aurenta daban. Wallahu alam. Babu ma ja'a fi anal bayyinata ala alal mudda'i wal yaminu alal mudda'a alai, ko wal yaminu ala man ankar, wanda muka fi sabawa da shi. Babu ma ja'a fi anal bayyinata alal mudda'i. Muna da lokaci? Babu zai yi magana akan mutane guda biyu, wanda ya da'awan abin hannun wani, ruwan nan yana hannuna, ina amfani da shi, yana wurina, sai wani ya da'awa ya ce ai ruwan nan nashi ne. To kaga akwai mudda'i, akwai mudda'a alaihi. Mudda'i shine wanda ya zo ya ce ruwa nashi ne. Mudda'a alaihi shine ni da ruwa yake hannuna, wani ya zo ya ce kayansa ne. Ina da gidana, wani ya zo ya ce wannan gidan nashi ne. Ina da gona ta ko ploti na ko mota ta ko kazana, wani ya zo ya ce ai kazan nan nashi ne, bayan kuma yana hannuna. To in muka tafi wurin kotu, in muka tafi wurin shari'a, to shari'a ta faɗi kowa haƙƙinsa a ciki. Shine hadisin zai yi magana cewa albayyinatu, shaidu, alal mudda'i, suna ga wanda ya da'awa, wanda ya ga kayan mutane ya ce nashi ne, sai a ce to ya kawo shaida. Wal yaminu alal mudda'a alaihi, rantsuwa ita kuma idan wannan bai samu shaida ba, to wanda ya da'awa shi kuma sai a ce ya rantsuwa. In ya rantsuwa shikenan sai a ɗauka sai a bashi. حدثنا قتيبة حدثنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب عن علقمة بن وائل بن حجر عن أبيه قال: جاء رجل من حضرموت ورجل من كندة إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فقال الحضرمي: يا رسول الله، إن هذا غلبني على أرض لي. فقال الكندي: هي أرضي وفي يدي، ليس له فيها حق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم للحضرمي: ألك بينة؟ قال: لا. قال: فلك يمينه، فلك يمينه. قال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن الرجل فاجر لا يبالي على ما حلف عليه وليس يتورع من شيء. قال: ليس لك منه إلا ذلك. فانطلق الرجل ليحلف له، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لما أدبر: لئن حلف على مالك ليأكله ظلما ليلقين الله وهو عنه معرض. سبحان الله. Hadisi da isnadin shi Zuwa ga Wa'il bin Hujr, ya karɓo daga mahaifinsa Hujr, ya ce wani mutum ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Hadramaut. Hadramaut wani yanki ne a Yaman ko? Yanki ne da yake cikin ƙasar Yaman, Hadramauta. Wa rajulun min Kindata, da wani mutum shi ma daga Yaman, daga min Kindata. Kindata sunan kabila ne a Banu Kindata, su ma kabila Yamaniya har yanzu. Ce to sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai Hadrami, ma'ana wanda yake mutumin Hadramauta, sai ya ce ya ma'aikin Allah, inna hadha galabani ala ardilli, ya Rasulullahi, wannan yarin jaye ni, ya ƙwace min dukiyata, ya ƙwace min gonata. Faqala al-Kindi, sai shi al-Kindi ɗin, wato dan kabila Banu Kindata, sai ya ce hiya ardin ya rasul, hiya ardi, ya Rasulullahi, gonata ce ba tashi ba, wa fi yadi, kuma yanzu haka tana hannuna, ni nake amfana da ita tsawon lokaci, kowa ya sani tana yanzu haka a hannuna take, kayana ne. Laisa lahu fiha haq, ba shi da komai a wannan gonar. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa shi Hadrami ɗin, sai ya ce wa shi Hadrami ɗin, wato wanda ya kawo ƙara yana so a karɓi gona daga hannun shi Kindi a bashi, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi alaka bayyina, kana da shaidu wanda za su maka shaida cewa gonarka ce? Qala la, sai ya ce ya ma'aikin Allah, babu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce falaka yaminuhu, to yanzu kana da rantsuwarsa, ma'ana za ka karɓi rantsuwarsa, zai rantse. In ya rantse gonarsa ce, tunda kai baka da shaida. Kaga anan wanda ya ƙara shi ake fara bawa dama ya kawo shaida. In ya kawo shaidu to ba maganan wancan ya rantse. In dai ya kawo shaidu shahidan, ko kuma ya samo shaida ɗaya, sai a ce to ya haɗa da rantsuwa, ya haɗa da rantsuwa. Ko da yake wannan mas'ala akwai saɓani a kanta, za mu zo kanta. Shine shaida ɗaya tare da rantsuwa, ko shaida ɗaya namiji tare da mata biyu, za mu zo kan mas'alan. To sai ya zama dai bashi da, yana da shaida, da ya kawo shaidu kuma alƙali ya saurari shaidu ya gamsu da su, to shikenan, dama shi ya da'awa, saboda haka shikenan sai a bashi. Sai dai in kuma wasu ƙara'in da waɗansu abubuwa sun nuna har yanzu akwai su kansu shaidun akwai rashin gamsuwa, ko kuma akwai abin da yake tabbatar da gonan nan ta wannan mutumin ce, to shikenan dai sai alƙali ya bi kuma duk yadda zai bi. Idan kuma ya zama kana da shaidu ba da shaidu, baka da shaida, eh, to kai ta ya gona ta zama taka? Ai ga ta yanda aka yi, ga ta yanda aka yi, za ka iya rantsewa. Saboda haka dai rantsuwa ita ce ƙarshen abin da za a yi. In ya rantse shikenan sai a bashi, a bar shi da Allah tabaraka wa ta'ala. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to shikenan, rantsuwar shi tana gare ka. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, innar rajula fajirun, sai ya ce wannan mutumin fa da ake neman ya rantse fa fajiri ne, ba zai ji tsoron rantsuwa ba, irin lalatacce ne, mutumin banza ne. La yubali ala ma halafa alaihi, bai damu dan ya rantse akan komai ba, akan abin da zai rantse bai damu ba akan rantsuwa. Walaysa yatawarra'u min shay, baya tawarru'i, baya tsayin, baya kamewa daga komi, komi zai iya yi inda zai samu duniya, irin ya lalace. Qal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce laysa laka minhu illa zalik, to ai baka da komai tare da shi sai dai rantsuwar, tunda ba kawo shaida ba, kai kake da haƙƙi na farko tunda kai ne mai ƙara, kai kuma ka kasa cika abin da ya kamata ka cika, shine ka kawo shaida. Saboda haka yanzu baka da magana tare da shi, baka da komi illa ya rantse. In ya kasa rantsewa shikenan gona ta ci gaba da tabbata a taka. Ko kuma idan wani dalili ya biyo wanda bai rantse din ba, ma'ana ya kauce daga rantsuwar, ko dai ta wani ko ta wani yanayi da ya ki rantsewa, amma in ya rantse to ita shari'a fa ba ruwanta, ta gama, shikenan sai ta bashi. A laysa laka minhu illa zalik. Qala fantalaqa ar-rajul, shikenan sai mutumin ya tashi, shi wanda zai je ya rantse din, ya halifa saboda ya rantse, ya miƙe zai rantse akan gona tashi ce, kuma dama tana hannunsa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma adbara, yayin da ya bada baya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la in halafa, sai ya ga wa ɗayan shi wanda ya zo ya ce gonarsa ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce law halafa ala malik, in ya rantse akan dukiyarka, dukiyarka ce, amma ya rantse saboda ya karɓa ya riƙe, La ya'kulahu zulman, saboda ya cinye dukiyanka saboda zalunci, la yalqayanna Allah wa huwa anhu mu'rid. Ka ƙyale shi, akwai ranar kin dillanci, zai haɗu da Allah ran tashin alkiyama, Allah yana kau da kai gabarinsa, Allah ba zai kalle shi ba da idan rahama, ma'ana ba Allah zai watsi da shi, ba zai dube shi da idan rahama ba. Saboda haka in ba nan, in ji Bahaushe, in ba nan akwai can, gidan ai ba ɗaya ba ne da Bahaushe ke cewa ko. To irin wannan ne, idan mutum yana gallan kasan shi az-zulmu la yadumu wa in dama dammara, haka manzo Allah sallallahu ya ce ko, shi zalunci baya dawwama, mutum zai ta zalunci, ta cin haƙoƙin mutane, ya ga lafiya lau, abubuwa suna ta tafiya masa, wa in dama dammara, idan ko ya dawwama to dammare mutum yake yi, mutum zai je lahira ya ga bai da komai saboda ya ci haƙoƙin mutane, bai da komai, duk abin da yayi wanda ya kamata ya samu sakamako na alkhairi da wannan za a biya mutane, saboda haka ya zama mufulis. Da manzo Allah sai ya tambaye sahabbai, atadruna manil muflis, kun san waye muflis? Suka ce wanda ba shi da kokobo mana, yana tashi abincin gidan shi. Ya ce a ba shi ne muflis. Ya ce muflis shine mutumin da ya zo duniya ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi sadaka, ya yi duk abubuwan aikin alkhairi, amma ya zagi wancan, ya ci dukiyan wancan, ya ci kayan wancan, ya yi gulman wancan, haƙoƙin mutane ya taru. Da ya rasu ya je lahira, kawai mutane suka taru, ga ayyukan alkhairinsa tararru da ladansu da komi. Sai wanda ya zo ya ce ya Ubangiji, wannan mutumin da ake nema a ladan nan a bashi ba, ina da haƙƙi a kansa, ya mun kaza. Sai Allah ya ce a ai kuwa tunda baka yafe ba sai a biya ka, sai a ɗau lada cikin ladansa a kamfata sai a baka. Da ka tafi sai wani ma ya zo ya ce ni ma kaza, sai a bashi, ni ma kaza, sai a bashi. Ladansa ya ƙare, masu neman haƙƙi a wurinsa suna ta zuwa. Sai Allah ta'ala ya ce to yanzu ladan shi ya ƙare, amma kai da yanzu kake neman haƙƙi a wurin shi gashi bai da lada, duk ladan ya ƙare. Bari kai tunda kana da ɗan zunubi ɗan kaɗan, kawo zunubin ka sai ya ƙara masa. Manzo Allah sai ya ce to wannan shine muflis, mutumin da ya je lahira da lada amma ya tashi a tutar babu, ƙarshe ma sai zunubi ne ya ƙaru masa. To da haka irin masu cin haƙƙoƙin mutane kenan su riƙa kallon lafiya lau, ana cewa wai in kai kaza kaza zai same ka, to gashi nan lafiya lau, ko bai same ka a nan ba zai same ka a inda baka da mafita. A wani riwaya manzala sa suna cewa law yudan nasu bi da'awahum, ko law yudan nasu bi da'awahum ladda an nasu dima'a rijali wa amwalihim. Da za a biye mutane da da'awarsu, kawai mutum ya je kai ƙara, ya je ya ce ai kaza da yake wurin wane nashi ne, da kawai take ake karɓa a ba da. To manzala sa ya ce da mutane kawai za su riƙa duba wani wanda suka tsana, sai su ce wannan ya taɓa kashe min kakana ko babana, saboda haka yanzu ina bin haƙƙi, kawai sai a kashe shi. Ko kuma kawai sai ya duba wani sai ya ce ai wane mun taɓa yin wata mu'amalan dukiya da shi, ina bin shi miliyan kaza, sai a karɓa a ba da. Manzala sa sai ya ce to amma ba ita shari'a ba haka take ba, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Shaidu suna ga wanda mai yayi da'awa, in ba shi da shaidu kuma wanda ya inkari shi kuma sai ya rantsuwa, kamar yadda yake a hadisin Abdullah bin Abbas cikin Bukhari da Muslim. Qal wa fil babi an Umar bin Abbas, irin wannan hadisin an karɓo daga Sayyidina Umar da Abdullah bin Abbas, na faɗi hadisin sa shine yanzu, law yutan nasu bi da'awahum ko wa Abdullah bin Amr wal Ash'as wa bin Qais, duka wannan sahabbai an karɓi hadisi makamancin wannan daga wurin su. Qala Abu Isa hadisu Wa'il bin Hujr hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani sahihi. حدثنا علي بن حجر أنبأنا علي بن مسهر وغيره عن محمد بن عبيد الله عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم في خطبته البينة على المدعي واليمين على مدعى عليه. Ce manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a huɗubansa, ya faɗa cewa albayyinatu shaidu alal mudda'i suna ga wanda ya da'awa, ya nuna wani abu ya ce nashi ne, to sai a ce ya kawo shaidu. Wal yaminu alal mudda'a alaihi, rantsuwa kuma tana da wanda ga wanda aka yi da'awan akan shi, saboda haka shi kuma sai a ce ya rantse idan wancan bai iya kawo shaida ba. Haza hadisun fi isnadihi maqal, ya ce amma wannan nabiyun hadisi ne wanda a sanadin hadisin akwai maqal, akwai maganganu. Muhammad bin Ubaidillah al-Arzami yudha'af fil hadisi min qibal hifzihi dha'afahu Ibn Mubarak. Yace wannan daga cikin isnadin hadisin, daga cikin abubuwan da suka sa aka kalli hadisin a matsayin da'ifi, Muhammad bin Ubaidillah al-Arzami ya ce yudha'af, malaman hadisi yana cikin mutanen da aka yi ijma'i akan raunin su. An ce mutum ne nagari salihin bawa mai ibada, to amma ba shi da hadda, kuma malamin hadisi ne, to wannan yasa malamai suka yi ijma'i akan raunin hadisin sa. In dai hadisi ya biyo ta kansa ba wata riwaya sai wannan, to wannan hadisin ba a bashi ƙarfi saboda rashin haddansa kenan. An ce amma yana cikin salihan bayi.
حدثنا محمد بن سهل بن الأسكر البغدادي حدثنا محمد بن يوسف حدثنا نافع بن عمر الجمحي عن عبد الله بن أبي مليكة عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى أن اليمين على المدعي عليه. Shi ma dai wannan isnadi ne cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta cewa al-yamin, rantsuwa, tana ga mudda'a alaihi, wanda aka yi da'awa a kansa shine zai yi rantsuwa. Qala Abu Isa: hadha hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan kuma hadisi ne hasani sahihi, wato hadisin Muhammad ibn Yusuf kenan, wannan na ƙarshen da muka faɗa. Wal amalu ala hadha inda ahli ilmi ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim anna al bayyinata ala al mudda'i wal yaminu ala al mudda'a alai. Jama'a abota ilimi kuma suna aiki da wannan cewa idan an zo ƙara, wanda ya da'awa a ce ya kawo shaida, in ba shi da shaida wanda aka yi da'awa a kansa kuma a ce ya rantsuwa. Allah ta'ala mana tawfiki. Za mu kwana, lokacin kiran sallah ya riga yayi. Karatu na gaba sai mu tashi babu ma ja a fil yamini ma ash-shahid da nayi maganar shi ɗazu, a cewa in mutum an ce ka shaidu biyu sai ya samu ɗaya, to saboda haka sai a karɓi ɗayan kuma sai a ce ya rantsuwa. Wasu na kallon hakan zai rantsuwan za ta tsaya a matsayin shaidan, wasu kuma suna kallon a'a, ba za ta tsaya a matsayin shaida ba. Ya danganta dai da yadda abu ya kasance. In an zo karatu na gaba dai insha Allah. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Allah ya dace da mu. Alaikum salam. Ina jin lauyoyin na ya kamata tun kan a zo babu su dan wani abu.
A karamar kala, tambaya na anan shine kaman alkali.
Na'am.
Sai aka yanke hukuncin saki akan mace da kuskure.
Na'am.
To sannan sai ta tafi ta je ta yi wani aure. To daga baya sai aka gane cewa wannan hukuncin da kuskure aka yi. Shin mijin yana iya dawowa kan matarsa ko ba zai dawo ba?
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Ina zuwa.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Sallallahu alaihi wa sallam.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
ودرجة العالية رفيع واسم مقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف. Akramaka Allah, ina wanda ya tambaya? To, sai da na maka takarda.
Abinda tambaya ko?
Na'am.
Tambaya ina cewa idan alkali ya yanke hukunci na saki da kuskure, sai matan ta je ta yi aure har ta yi hayyafa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai daga baya aka gano cewa wannan hukuncin kuskure ne, amma an yi saki bisa kuskure.
Na'am. Na'am.
Mijin ya halatta ya dawo akan matarsa?
Ai duk abin da aka hukunta na sakin mace akan kuskure, daga baya gane akan kuskure ne, tana nan a matsayin matar wancan na bayan. An fahimta? Amma in ta haihu da wani, ƴaƴansu ne.
Ƴaƴan wancan.
Sosai ma, ƴaƴan wannan da ta haifa da shi din ne. Ƴaƴan wanda ta haifa da shi din ne, ba ƴaƴansa ne kawai na halal. An fahimta? Saboda ai shi ma da aure ya haife su, sai dai kawai an gina ne akan kuskure. Saboda haka in aka gane an yi kuskure, tana nan a matsayin matar wancan. To amma wannan auren ma kuma duk abin da aka samu a wannan auren shikenan ƴaƴansu ne, amma kuma shikenan wancan. In kuma shi wancan ya ce ya haƙura, to shikenan ana kallon sai wannan ya dawo a gyara auren, shikenan ta ci gaba da zama a gidan na biyun. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum. Maulana, satin da ya gabata an yi karatu akan abin da ya dace ga jagoran mutane.
Ni ne ko Ni ne ko Maulana?
Na? Kai kai.
Okay. Abinda akwai karatu, akwai muna karatu.
Na gane.
Yawa. Sai ka ce an yi muna karatu.
To, a karatun da kai satin da ya gabata an yi karanta hadisin da ya kamata ga shi jagora ya bar kofarsa a buɗe saboda mabukata. To akan samu wani shi shugaban ya bari, amma kuma wanda suke tare da shi sai Su sare abin, kamar yadda Bahaushe ke faɗa, ba a mugun sarki sai mugun bafade. To shi wannan laifin zai koma kan wanda suka hana ne ko kuma zai koma kan shugaba?
Mana, idan shugaba ya zama shi ya ba da dama ga ra'iyansa cewa ya riƙa ji daga gare su domin bukatunsu, sun da ya dama shugabanci kenan. Shi shugabanci shine ka taimaki waɗanda kake shugabanta, ka daidaita musu al'amura, sauƙaƙe musu abubuwan da zai zama musu masu wahalhalu da sauran da abin da ya ƙunshi wannan. Sai ya zama shi ta wurinsa ya riga ya ba da dama, to amma sai ya zama waɗanda ke kewaye da shi su kuma suna kare mutane ga barin zuwa gare shi. To laifin da da yake kan shi yanzu ya koma kansu, shi har ga Allah ya fita. To kuma ka san ba dan mutum yana shugaba kawai ba, abin da ake nufi da buɗe ƙofa ba shi ba ne kawai ya zo nan ya zauna ya hangama gate ya ce kowa ya shigo, ba shi ake nufi ba. Wannan ai da wuri za a harbe shi. Ko kawai dai ana nufin duk ƙofofin da ya san zai buɗe ta sauraron mutane. Ai ga shi Muawiya da muka faɗa ko ran da aka gaya masa cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da ya ce akan mutumin da yake jagorantar al'amuran al'umma, sai kuma ya kulle kofan shi daga ji daga gare su, talakawa da mabukata, to shi ma Allah zai kulle masa ƙofa na zuwan arziki da karɓan addu'a. Daga ranar kawai sai ya samar da ofis na musamman, ya sa sakatare, wannan kawai ofis ɗin jin bukatun mutane ne. To ko da ta irin wannan hanyar sai a samar, shi kuma sai ya riƙa ji ta wannan. Ya danganta dai da ta hanyar da aka ga ya fi dacewa. To amma in ya zama su kuma wa'inda suke ya kamata su isar ne ba su isarwa, laifi yana kansu. Sun zama manna'in lil khairi kenan, mu'tadin menene?
Asima.
Athimin.
Assalamu alaikum. Akramakallahu. Muna neman ƙarin bayani ne domin jama'a su shi mai da'awar kayan da ke hannun wani nashi ne. In aka nemi ibada shaida ya kasa kawo shaidu, shi wanda ake neman a karɓi kayan daga hannunsa, aka nemi ya rantse, in ya rantse, shi hujja nawa ya samu a shaida?
Ban gane ba.
Eh, abin nufi in ya rantse
Shi wanda shi mudda'a alaihi wanda Na'am.
yake Eh, mudda'a alaihi din. In ya rantse, shaidu nawa kenan yake da shi a gaban alkali?
Shaidu.
Eh, yana da shaida fuska biyu. Nukulin wancan da ya kasa ba da shaida, mai ƙoƙarin a kwata a bashi.
Na'am.
Hujja ce ta wato ainihin haƙƙi ba nashi ba ne. To tuna shi kuwa haɗa da rantsuwa, aka ƙara masa rantsuwa, ta ƙara masa ƙarfi akan wacce wato sukut na wato mai da'awa. Hujja biyu ike da ita, lalle dole ka zama haƙƙinsa a wajen alƙali. Wannan gaba ce.
Ai, na riga na faɗi wannan.
Eh, shine abun nufi na.
Ai shi abin a bayyane yake.
Shine abun nufi na. Eh, ai abin da isa ƙarin bayanin ne, akwai ƴan uwana matasa ba su gamsu da wannan gaɓar gurin.
Na'am. Wato shi dama ai
Idan mai da'awa a bashi haƙƙin wani ya kasa yin magana akan kawo shaida, To shiru ɗinsa hujja ce a gurin alƙali ta shirin shaida cewar wannan haƙƙi tabbas ba nashi ba ne.
Na fahimta, aka ramka Allah a bashi. Na fahimta. Aka ramka Allah a bashi. Ai dama aslan shi wanda aka yi da'awa
Saboda haka abin da ke so kenan, ƴan uwa ku riƙa fahimtar karatu.
Shi Allah ya saka da alkhairi. Shi dama aslan ai wanda aka yi da'awa akan shi bai ma samu damar rantsuwa ba sai da wancan ya kasa kawo shaida. Shine maganar da ake yi. Eh, sai da wancan ya kasa kawo shaida. Sai da haka wanda ya kara da farko shi yake da haƙƙi, alƙali ya bashi dama ko? Da aka bashi dama ya kasa cikawa, to kaga wancan ya samu dalili na shi kuma ya rantse. Ina ganin maganan kenan. Jazakumullahu khairan. An gama? Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بقدر أزمتك في كل وقت وحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.